Wallahi har yanzu al'ummar musulmai wallahi ba su farka ba. Wallahi tallahi ba su farka daga baccin da suke yi ba.
Yau ga shugaban 'yan Shi'a ya jagoranci zanga-zanga. Ni zanga-zangan da ya ba shine damuwa na ba. Tun da aka fara Boko Haram, aka yi kidnappers, aka yi duk wannan iskancin a ake arewa, kun taɓa fitowa kun yi zanga-zanga akan haka? Shine tambaya na. Kowa ya san ina bin bayan 'yan Shi'a, wannan karan bana bin bayan ku wallahi. Kun taɓa fitowa kun yi zanga-zanga?
Ko da yake jawaban nata suna da yana da Mufid, na kasa gane, na kasa fahimtar ki a nan gurin gaskiya. Wallahi abin ya bani matuƙar mamaki. To amma na ce bari dai in gani, ƙila ba mamaki ni ne ban fahimta ba, ko abin da na fahimta sauran al'umma sun fahimci hakan ɗin. Ƙila na yi kuskuren fahimta ne. Ni na ji kamar tana cewa da tana goyon bayan 'yan Shi'a, amma yanzu ba ta goyon bayan su, saboda wasu yi zanga-zanga Donald Trump zai kawo Najeriya hari. Saboda haka ita me yasa duk abubuwan da ake wa musulmai wai 'yan Shi'a wato ba sa zanga-zanga, ba a yin zanga-zanga sai a wannan karo. To ni dai fahimta ta, abin da na fahimce ta kenan gaskiya tsakani da Allah. Sai abin ya bani mamaki, ita da kanta yadda take ƙoƙari a matsayinta na matashiyar gwagwarmaya, tana bakin ƙoƙarinta akan kamanta gaskiya. To a nan gurin kuma sai na ga ko da yake al'insanu ajiz, mutum tara yake bai cika goma ba. Shi yasa ma ko da raddi ne bai kamata a yi mata da zafi ba, illa iyaka dai mutum ne yana aiki mai kyau, wata rana sai dan yi wani kuskure. Idan gaskiya wannan kuskure ne, Mufidat, ki haƙuri bisa girmamawa na cewa da kina goyon bayan 'yan Shi'a, yanzu kuma kin daina, ba kya yi. Sakamakon wai 'yan Shi'a ba sa fitowa suna zanga-zanga, sai yanzu da aka ce za a kawo Najeriya hari, sannan duk kisan da ake wa musulmai ba sa yi. Sai wannan ni a yanda na fahimce ki kenan. To in ma na yi kuskuren fahimta ne, afwan. Ni a fahimta ta kenan, yadda na ji bayanin nakin da kika saki kenan. Dan na ji shi har ƙarshe gaskiya. To amma abin takaici, abin mamaki, Mufidat, yi haƙuri. Dan Allah, duk irin muzaharorin da muke yi, in baki manta ba, akwai kisan da wani jirgi ya zo, zan fara ne kaɗan kaɗan daga cikin wayan abubuwa kaɗan daga cikinsu. Jirgi ya zo masu maulidi. Dan Allah dan Annabi, muzaharori nawa muka yi a 'yan Shi'a a Najeriya nan? Kuma tsakani da Allah Mufidat, a Najeriya nan ko maƙinmu ya san cewa idan aka taɓa musulunci sai mun fito mun yi muzahara. Idan aka taɓa wani daga cikin musulmai sai mun fito mun yi muzahara. Kai, muna da ma adalcin da ba ma musulmi kaɗai ba, duk kowaye aka taɓa da shakasiya ta ɗan adam muna yin wannan, muna fitowa muna magana. Hasali ma dai kisan da ake wa Ahlus Sunna a Palestine a nan Najeriya nan, irin nuna baƙin cikin mu, alhinin da muke, ba 'yan Shi'a ba ne, Ahlus Sunna ne. Amma sakamakon wannan fito da muke aka shewa Said Ibrahim Yakubu El-Zakzaky mazaje mazaje guda uku. Duk wa'annan abubuwan, Mufida, duka gabaki ɗaya ke baki gani ba, baki san da wannan ba. Kuma ni a fahimta ta, Mufida, ina ganin kamar kila an samu ko tuntuɓen harshe ne yasa kika faɗi haka, afwan. Ke da kanki kina fitowa kina ce abubuwan da ake muna waye da sauransu, irin kina ganin ana cutar da mu da wasu abubuwa, kina ɗan bayani da ba ma mun kaɗai ba, duk wani abu ne a fahimta ta kina ƙoƙari gaskiya wajen gwagwarmaya irin wayar da kan mutane. To amma nan gurin sai na ga kin wata magana da gaskiya an saba nan ba a nan gurin. Kuma dukkan mutane sun sani, kowa da kowa ya sani. Da zarar an ce ma ɗan Shi'a, kai ɗan Shi'a, an alakanta ka da Shi'a. Don na san mutane da sun alakanta ki a comment ɗinki da Shi'a. Saboda mene? Saboda kina faɗan gaskiya. In dai kana so ka zama mai gaskiya, wato a taƙaice ya zan fito da maganar mutane su gane. Duk mutumin da ya fito yana faɗan gaskiya kawai dole sai an laƙa mishi Shi'a, saboda an san su da wannan, su da haka kawai suka gini shi a gaskiya, riƙon gaskiya da amana da faɗan gaskiya. A kai shi ne aka san su da shi. Saboda haka kana fitowa, duk malamin duniyan nan ko wani ɗan gwagwarma, in dai zai fito ya faɗi gaskiya, to za ki ji an ce mai ɗan Shi'a. Wannan tabbas ta tabbata ga kowa ma, wannan ya sani. Akan addini ne kake faɗan gaskiya ko akan abubuwan da suka shafi duniya ne, yanzun nan za a ce ma kai ɗan Shi'a ne. Ke kuma kina ma barranta kanki, kina cewa ke goyon bayan ma da kike na gaskiyan yanzu ma kin daina. To gaskiya wannan al'amari ni ya ɗan sa na ɗan ishka, na ɗan shiga ruɗani kaɗan, ina tunanin ƙila ba mamaki tuntuɓen harshe ne. Mufida, ina ganin ba aikin ki ba ne wannan irin wa'annan maganganu gaskiya. Amma dai afwan, in dai ba in ƙila tuntuɓen harshe ne, ta iya yiwuwa ki gyara. In kuma hakan ɗin kike nufi, to ina miki nasiha, ina miki nasiha, kin sake layi tsakani da Allah, kin sake layi. Ki koma layin ki da kika ga yafi dace da kuma shine mafi dacewa.
Ki riƙa faɗan gaskiya duk inda take, komai ɗacinta. Amma nan ba gaskiya ba ne ki ce duk abubuwan da ake wa musulmai ba ma fitowa, muna fitowa muna wani abu, wai sai da aka ce za a kawo ma Najeriya hari sannan muka fito, za a taimaki Kiristan sannan muka zo muka ce muka yi zanga-zanga. Wannan hankali ba zai ɗauka ba. Wallahi mutane ma in dai har yana na fahimta, kuma abin da ya bani mamaki cikin comment ɗinta, mutanen ƙila ba su fahimci abin da na fahimta ba ne, wai sai suna ta ta kyauta, ta kyauta, ta kyauta, ta kyauta. Gaskiya har yanzu al'ummar musulmai ba, wallahi har yanzu al'ummar musulmai wallahi ba su farka ba. Wallahi tallahi ba su farka daga baccin da suke yi ba. Ai na yi bayani kwanan ba, kwanan nan ko sati ba ai ba. Wallahi mutane baccin da suka yi, wallahi wasu sai dai bom ne zai tashe su a ranar gobe kiyama. Ko ya za a yi, sai dai bom ya tashe su su ji kawai sun farka gobe a barzakh. Amma ba wai kawai wai nasiha ko wa'azi ko wani abu zai sa su, ko duka da bulala ko sa musu ruwa ko magana zai sa su farka daga baccin da suke ba wallahi. Saboda abin yayi yawa sosai, baccin yayi yawa, yayi nisa. Wallahi ko maƙiyin mu bai isa ya ce wai a taɓa musulunci ko a taɓa musulmai mu yi shiru ba. A duk duniya wanda yake kankaro mu, wanda ya kankaro mu, masu kankaro musulmai da musulunci a duniya, izzarsu shine Shi'a. Wallahi ba wani ahlus sunna guda ɗaya a duk duniya da za a ce gashi wai ƙasa ce ko ta ahlus sunna ko kuma wani jarumi na ahlus sunna da aka ce gashi ya tashi a kankaro musulunci wai izzarsa. Shi'a ne. Kuma Shi'ar ita za ta zama, za ta mallaki duniyar nan gabaki ɗaya. To wani abu ne da za mutum a ɓoye, ba a ɓoye yake ba fa, a fili yake wallahi. Wallahi a fili yake, in ma baka gani kana ji. In kuma idon ya, kunnen ya toshe baka ji, idon ka dara dara kana kallon abin da yake faruwa waƙi da reality. To wannan dai ba dai wani bayani ba ne na raddi mai zafi da za a ce ko wani abu, ballanta a yi ta wasu idinabi da yawa insha Allah. Daga cikin wayannan abun da suke faruwa, kina muna da tabbacin cewa muna motsawa, muna magana, kuma duk wannan abun mun san shi tintintini shekaru aru aru da suka wuce. Sai Ibrahim Yakubu El-Zakzaky jagora yana gaya mana tun kafin abu ya faru ga abin da zai faru. Wannan ta'addancin da kuke gani America za ta zo ta yi, ta daɗe da kafa shi. Su Boko Haram da kuma ai America tana yakan Najeriya ba yau ba ne, ba yanzu ta fara ba. Fito da take kuma ba ma zanga-zanga, sai da ya ma faɗa mutane su ɗauki mataki tun a wancan lokacin. Ga jawabin jagora nan, ina ganin kila ko baki saurare shi ba ne, shekara kusan 18 da suka wuce kafin wannan abun ya faru, duk ya faɗa.
Tsakanin Zamfara zinare ke kwance, suna son su share area da zinare yake ne zama ba mutum ko kaɗan, su filin jirgin sama, su sansanin soja, su riƙa kwasan zinariya. Nan tsakanin Zaria da Birnin Gwari zinare ne ke kwance da duwatsu masu daraja, so suke su share mutanen wurin, su kafa filin jirgin sama su kwasa. Tsakanin Sokoto har zuwa Borno, daga uranium sai zinare sai platinum, shi suka zo ɗiba. To ku zo mana a ciniki, ko da ma ku ba mu kaza mu ba ku raƙumi, amma ku bar mu da ranmu, kuma ku ƙyale mana addininmu.
To, Allah subhanahu wataala ya ba mu sabati. Lalle wa'annan abin da suke faruwa tintini mu ana hango mana, ana kuma gaya mana, kuma muna fahimta, kuma muna ganewa. Kawai abin yana zuwa dama already mun riga mun san shi. Wannan abin da duk suke ta faruwa tintini, mai wannan Yahudawan su ne suke wannan ta'addancin da kuke gani yana faruwa. So don haka ya rage ga musulmi ko su tashi ko kar su tashi. Mu zanga-zanga ba wai wannan kaɗai muke ba, dukkan musulmi na duniya, na Najeriya nan, kowa ya sani, ya sani muzaharorin da muke na irin wanda ake mu cutar da addinin musulunci da musulmai ba su kirguwa wallahi. Da Allah ba mu sabati, Allah ya ƙara nuna mana gaskiya gaskiya mu riko da ita, ina mana bata mu nisanci. Assalamu alaikum.